Falalan sallan nafilan da ake yi a cikin daren 19 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi ya ba shi iko ya yi wannan sallah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai sanya wannan sallan naka ta zamto alhariri a cikin gidan aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai amintar da kai ba ka ba ciwon hauka. Sannan kuma Allah zai amintar da kai ba ka ba ciwon kuturta mai ruwa da kuturta mare ruwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai amintar da kai ba ka ba ciwon kuturta wanda yake zubar da ruwa, in ji manzon Allah. Wannan sallan nafilan ana yin sallan nafila ne raka'a shida, sallama uku. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ƙafa bakwai. Idan kai dar za ka biya sunan Allah ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi ƙafa 100. In ka biya wancan darajar da martaban ka same shi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi ibadan mu, Allah ka taimake mu, Allah ka rufa mana asirin mu, Allah ka tsaya mana da tsayawan manzan Allah, Allah ka dafa mana dafa manzan Allah, Allah ka cika mana muradinmu na duniya da na lahira saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zamto gatanmu, Allah ka zamto suturanmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu daga cikin ‘yantattun da Allah ki ‘yanta a cikin wannan wata saboda matsayin shugabanmu.